So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muryar Katsinawa. Shirin Muryar Katsinawa shiri ne da ke kawo muku shahararru ko kuma wani labari wanda ya danganci rayuwa ko al'ajabi ko kuma shawarwari da ake ba matasa. A yau muna tare da babban bako wanda aka fi sani da Muhammad, wanda jama'a suka san shi da Kolina. So an ce dama magana bakin mai ita ta fi daɗi. So za mu so ya gabatar ma da masu kallon mu da sunan shi.
Ai gabatarwa, ai ka riga ka gabatar da kake.
A'a, ya kamata a ce Su kai kanka kayi bayani akan kanka, ba wai ni zan maka bayani ba.
To, assalamu alaikum, ni ne sunana Muhammad Sani Bello, ana kira na da Kolina.
Okay.
To.
So masu kallo su zo su ɗan ji ɗan takaitaccen tarihi a kanka kafin mu je ga shi kan shi gundarin shirin.
To, ni haifaffen jihar Katsina ne, ɗan jihar Katsina ne, kuma a nan na girma.
Karatu fa?
Karatu a jihar Katsina ne karatu.
Okay, ba za a gaya masu kallon mu inda kai karatu ba da komai da komai?
A bai shahe su ba.
Ba sai Okay, bai shahe su ba.
Yawwa.
So ina aka samo suna Kolina?
Kolina, yadda aka samo suna Kolina, akwai best referee na duniya ɗan Italy. To, muna kama da shi, zaka ce kamar babana ne. Kuma wurin ƙwallo nan na samu Kolina, ake kira na da Kolina.
Wato kai ma ka iya taka ƙwallo dai sosai.
Yawwa, to kaje sadda na samu Kolina.
So Kolina, me ya jawo ra'ayinka har ka zo gidan TV Voice of Katsina?
A to, shi goron gayya in aka kawo ma shi, in na ci gaba ne, ai ko ina ne zaka je ka kai ci gaba.
Gaskiya ne wannan.
To.
Shine ya ja wannan ɗinka haka zauna.
Kuma mu masu son ci gaban matasa ne 'yan uwanmu.
Okay. So dama dai masu kallo, za mu yi magana ne akan rayuwar matasa da muke ciki. Kuma shi kanshi Kolina matashi ne, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka sani a jihar Katsina. Kuma mun kawo shi nan ne ba don komai ba saboda ya dan bada shawarwari da yake ƙoƙarin badawa a koda yaushe. So a yau muna so ya dan bada dan shawarwari ne akan matasa da ke tasowa da irin rayuwar da matasa ke ciki.
Wannan gaskiya ne.
So za mu so ka ɗan yi ɗan sharhi kaɗan akan irin rayuwar da muke ciki yanzu a halin yanzu.
To, ni sharhin da zan yi ba wani abu bane ba, shawara ce zan bada ga 'yan uwana matasa. Yanzu in ka ɗauko gani, yanzu kaga ina aikin gwamnati, ma'aikacin gwamnati ne ni. Sannan a garin Katsina ba kowa zai gaya ma ni ina business ba ko ina da kasuwa ba, wanda in ba wanda ya sani ba ko na tare da ni. Kaga ina kasuwa, kasuwa kala biyu ma ne.
Ba iya aikin gwamnati kaɗai
Yawwa, to ai ta ya za ka tsaya aikin gwamnati? Ai ba zai riƙe ka ba. Shi yasa muke hidiman mu hankali kwance, ba hayaniyar kuɗin wane ko wane ko wane ya ce mun mai ƙarya, zaune muke lafiya.
Kuna zaune lafiya.
Yawwa.
So me yasa kake zaune lafiya? Kai baka shiga irin rayuwar mutane ne ko?
Ehen, ni ba ruwana da rayuwar wani.
Kawai kana rayuwar ka ce kawai.
Nake. Ni ko abokin yawo banda.
Kai kaɗai kake yawo.
Ni kaɗai nake yawo.
Shi yasa ma nan ka zo kai kaɗai.
Yawwa, ni da gani ni kaɗai.
So za mu so Za mu so ka ɗan bada shawara ga matasa da ke irin rayuwar ƙaryar da kake magana a kai.
Ba ta da amfani. Ni ko da na yi dating, na yi duk yarinyar da na yi soyayya da ita, ni in na yi soyayya da yarinya ba za ta gaya ma ba, ta iya ce ma gashi ni na mata ƙarya.
Kana gaya mata gaskiya ne kawai.
Ha To a yadda nake zan je maki.
Baka sauyawa.
Shi ne za ka ci ribar rayuwa ai. To in kama mace ƙarya ko kama wani ƙarya, radda gaskiyar ta bayyana fa, ya za ka yi?
Gaskiya ne.
Kaga ka zama me kenan? Ka yi abun kunya, ka zama maƙaryaci.
So su masu kallon mu suna so su ji wani irin shawara zaka ba mata, muke yawan kai mata ga halaka?
Ƙarya.
Ƙarya. So su matan su ne maƙaryatan ko?
Babban problem ɗin 'yan mata, cikin kashi 100 za a ce kashi 50 abin da ke ƙwararsu tana tare da wane, ɗan wane, mai kaza. Ka gane? To shi wannan shi ne ke ruɗar da su suke halaka.
Ok, shi su suke so. Matan shi ne ke halaka da su.
Ƙarya ce, ba wani abu ba.
San ƙarya kamar ya ƙarya wace irin? Ina son kaɗan.
To ai gashi na gaya ma, yarinya tana so a ce wane Eh, ko ɗan wane.
Shi ne saurayinta. Bayan ta san wanan ya fi ƙarfinta.
Ko kuma mai kaza. Ka gane? To shi wannan abin shi ke kai su yana barowa. Kuma yanzu ma ban san wannan zamanin kowace yarinya ita iPhone, tana son iPhone, saurayi ya ɗauke ta gaban mota a je a yi kaza.
a je a ɗan streak ɗan bidiyoyi.
A yi kaza, yawwa, tana son ƙarya, irin rayuwar ƙarya. To wannan abin ne shi ke kai su ya baro a rayuwarsu.
So akwai irin mata da za ka gani su kuma ba su da abubuwan da ya wuce irin bin wa'anda ke musu hotuna. Za ka ga
To ai shi dama mai hoto, ai duniya ba mai sa mace ta yadda ta ga dama yadda yake so in ba mai hoto ba.
irin mai Kawai shi da zaran ya ce ai kawai za a
Shi da abin da ya ce mace in cewa ya kwanta ƙasa a ɗauke ki, kwanciya za ta.
Ok, to kana da wani shawara da zaka bada wanda zai hana Aikata irin mace ta kai kanta da halaka?
Kai, sai dai mu yi addu'a.
Okay, ba wani shawara.
shirya mana Zuri'a. To ai yanzu kai da zaka fito ma a media kana ba da shawara, sai za a zo ana zagi.
Okay, ba su son shawara, ba su son gaskiya.
To ka gani, sai kawai dai zaka addu'a Allah ya shirya mu zuri'a, mu ma Allah ya shirya mu. Duk wani kuskuren mu na rayuwa Allah ya gyara mana shi.
Allah ya sa duka a daina.
Shine kawai, kaji.
So amma da yawa da muka yi posting za a yi fira da kai kaza kaza kaza. So mun ji kowa ya san ka, ya aka yi aka samu?
Eh, to ai ba boyayye ba ne ba ne. A garin Katsina kowa ya san kowa.
Eh, gaskiya karamin gari ne.
Yawwa, kowa ya san kowa, cire ƙaramin gari ma kowa ya san kowa. Ai mu yawanci yan uwan juna ne garin Katsina. Sannan mutum ne ni wanda na yi huɗɗar doki, ina huɗɗar siyasa. Ka gane?
Eh, gaskiya ne.
An san ni, in baka san ni ta doki ba ka san ni ta siyasa, in baka san ni ta wannan ba ka san ni ta mu'amala ta rayuwa da al'umma. Wasu kuma sun san ni wurin harkar kasuwa ta borehole. Ka gane? Yanzu ka gani sadda nike bin dare in tai Nijar in je in nemo kuɗi, ba kowa Ka gane, lokacin wani yake bacci.
Ba kowa ya sani ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sadda zan ta yi aikin borehole ƙauyuka ma daji ba wanda ya sani.
Gaskiya ne.
Ka gane? To shi yasa nike zaune lafiya, kuma duk abin da ka ga nayi a rayuwata zan iya yin shi. Duk abin da ba zan iya ba ban tunkara yi.
Gaskiya ne wannan.
Ka gane? To shine matashi zai yi wannan ya zauna lafiya rayuwar shi.
Gaskiya ne. So masu kallo, kamar dai da kuke gani, muna tare da Kolina, wannan celebrity din wanda aka sani ko wacce ɗaukakakke. A to ai gaskiya ce. So za mu so mu ji daga bakinka.
Ai ku ne celebrity.
Eh, za mu so mu ji daga bakinka. Shin kana da budurwa ne ko koya abin yake?
A'a, ban da wannan ansa.
Okay, ba ruwanka da wannan ansa.
Ba ni da ansa.
Okay, so masu kallon mu kun dai ji Kolina bai da ansa, shi yana da budurwa ko baya da budurwa. So ka ce kana kayi harkar doki.
Ai budurwa he ni yanzu ai he yara ke budurwa. Ai ni yanzu na je na ce ina son yarinya, ai kaga mata ce. Ni ban da budurwa, he mata, ni mata gare ni.
Gaskiya ne wannan. To, he mata. Mata gare ka.
Yawwa.
So masu kallo za su iya sanin sunanta?
A'a, ba ruwanka da sunanta. Ina kishi ka ji ban sunan mata kan ni.
Gaskiya gare ka. Kada in zagaye in budare ni ma iya.
Da na halbe ka kau.
A gaskiya ne wannan, na san zaka iya, na san zaka iya. So za mu so mu ji, ka ce kana harkar doki.
Kwarai.
So
Harkar doki tun ban da wayo, tun ana ɗora ni ma.
Okay, ka gada ne ko koya?
Ai na gada, ba haye ne mata ba.
Okay, ba haye kai mata ba.
Kwarai.
Irin gadon, muna so mu ji wace sarauta ce ka gada.
Eh to ni kaga wanda ya babana ɗan Mani ne. Yana mai garin Mani.
Okay, mai garin Mani ne?
Eh.
A gaskiya ne.
Aka ba shi galadima ayyuka, ya taho Katsina. Ya aje mai garin Mani a Mani, ya bada ta riƙon ƙwarya. Shi ya haihi babana. Ka gane?
Gaskiya ne.
Ya zo lokacin yana aiki da Turawa, ya yi titunan da aka yi Katsina.
Gaskiya ne wannan.
To kaga doki ba haye
Eh, ba haye kai ma doki ba. So ya dangantaka ka take da Sadauki?
Ha, jagora kenan. Na fita kunya. Wa ne, uba ne, mai gida ne, Sadauki.
Yayanka ne kenan.
Eh, wa ne, uba ne, jagora ne, mai gida ne.
So ai masu kallo za su so su dan fahimci, ka dan rufe man ni kaina, ka rufe man kai. Ka ce wa ne, jagora ne, mai gida ne.
To, Sadauki ni yayana ne.
ta ya zan fahimci?
Ka gane? To amma kuma yanzu ya wuce matakin yaya.
Ya kai Yana zama
Ai wa yana zama uba. Kuma jagora ne ni a rayuwa.
So kaga yanzu da kai wannan bayanin, dole masu kallo za su fahimci inda aka dosa.
Eh, jagora ne ni a rayuwata.
So, yanzu wani shawara kake Yanzu akwai shawarar da zaka ba irin matasa masu tasowa wanda suke son, suke da burin su zama kamar Kolina a rayuwa?
Sadaukin Katsina. To su yi biyayya ga manyan su na gaba da In har dai za ka yi biyayya ga na gaba da kai, to za ka kai ga matakin nasara, kuma ka yi haƙuri, kar kai ma rayuwa garaje.
Kai ma dai kai biyayya yadda ya kamata. Gaskiya ne. To su kuma mata fa?
To za ka har kullum shawarar da ni Honorable Chindo ke bani kenan, Sadaukin Katsina. A rinƙa bi a hankali a rayuwa, za a kai ga nasara.
Za a kai ga matakin da ake
To in dai kuma kai wannan, za ka kai ga nasara.
Gaskiya ne.
Saboda ni yanzu gaskiya a rayuwa ta alhamdulillah.
A gaskiya ne wannan.
Na gode Allah, saboda duk abin da matashi zai yi bakin gwargwado zan yi shi. Akwai abubuwa na rayuwa na fi ƙarfin su gaskiya.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
So mata masu irin ɗan rayuwar nan na fake life, ƙarya kenan.
Wallahi.
Kana da shawarar da zaka ba su?
Eh, zan ba su shawara. Yanzu kaga kamar yanzu za ka ga wasu suna ɗan irin ƴar odan nan waye, suna ƴar kasuwar su, wata za ka ga awara take, wani waye.
Gaskiya ne.
Wannan ƴar kasuwar da suke renawa ita ke zama babba.
Eh. Kenan ka su biya ma ɗan N2K urgent.
Ah, ai in ka biye ma wannan ka halaka. Ni yanzu ka gani nan, bari in gaya ma wani abin da baka sani ba.
Ka halaka kenan, eh.
Ni ban taɓa sa ma rayuwata wane zai man kaza ba. A kullum nema nake. Na yi direbanci.
Direba ta mota.
Na yi direba na mota.
Wallahi na yi tuƙi ana biya na 10,000 albashi.
Gaskiya ne wannan.
A wata. Wannan tuƙin da ne ake biya na 10,000 albashi, he da ta kai ga aka zo matakin da ake tura ma albashin ma ban san an tura shi ba.
Ba ta su kake ba.
Ba ta su nike ba. Ba jiran su nike ba. Kuma ban bari ba. Har he da wanda nike ma aikin aka kai matakin da za su bar ƙasai.
Okay, ba 'yan nan ba ne kenan.
Ka gane? Amma to ka san na yi?
A gaskiya ba.
Wa ya san na yi?
Gaskiya sai yanzu da ka faɗi ne kowa.
Ban rufa ma kaina asiri ba. Yanzu duk garin Katsina ba wanda zai ce ma gashi ni wai yau yana bin Kolina bashi. Ko Kolina ya je ya ci bashi. Saboda yayi wani abu biyan buƙatar shi na rayuwa, babu shi. Shi yasa nake rayuwa ta.
Gaskiya ne.
Kuma ni kake gani na kurege ne. In kana tunanin ka daɗa ramin nan ta nan zan hito, zan ɓulle ta can. To sai ka zauna lahiya. Ni shawarar da zan ba 'yan mata da matasa kenan. Wannan kasuwar da aka rena a tashi a ci gaba da yin ta. Mu Allah ya rufa mana asiri, wannan kasuwa ita ce rufin asirinmu da aikin da muke da kuma uwayen gidanmu.
Gaskiya ne wannan. To mu koma baya. Akwai maganar da kai cewa kai ba budurwa gare ka ba, dole zaka je wurin ta mata ce. Okay, yanzu idan zaka je wurin mace kamar biyar haka duka sun zama mata?
To ni me zai kai ni wurin mace biyar?
Okay, ɗaya kake da ita.
Kawai ne in je wurin mace biyar?
Misali ai.
Ai ko da nike yarinta ta, ai zo ka ji.
An san matasa. An san matasa.
Ko da nike yarinta ta ni ba in je wurin wacce sai dai ko shanun talla, labarin shanun talla. Kuma ba hujja.
Eh, ba labari.
A to wata ma tana iya zuwa. Ni akwai lokacin da wata ta je FCE ta ce ni saurayinta ne. Abokananta take ta ji an kira sunana, sai take cewa ai ta san ni, mun yi soyayya ma kamar mu kashe kanmu ni da ita.
Kamar ku kashe kai?
Eh. Ni kuma wallahi ban san ta ba ma.
Kawai saboda ta ɗago capacity ta
Sai da na je bayan muna fira, na je FCE muna fira na wurin, sai nike tunawa da abin, he nike cewa da Allah wai ina yarinyar nan da ta ce mun yi soyayya kamar mu kashe kanmu, a kira mai ita mu gaisa. To ashe ma tana wurin zaune, ni ban ma san ta ba, sai suke ta kallon juna.
Okay, ba ta yi magana ba lokacin.
Ba ta yi magana ba, su dai abokanan suke ta kallon juna, tana wurin zaune, na zo wurin ma ban ma.
Ali ya ga Ali kenan.
To ga irin wannan shirman bai kamata ba. Ire-iren suna faruwa.
A ce mace ta dinga ƙarya da saurayi.
To Eh mana, sun suka fi, musamman a jihar Katsina ma.
kuma irin su ne ki ba suna ɓata mutane. Za su Sun fi komai yawa. Saboda ni kai na je da na yi posting din zan ba mu interview da kai, akwai mutane da suka dinga turo irin tambayoyi, tambayoyi, tambayoyi da yawa. Zaka ji ana tambayan Kolina, duk inda za a je cikin gari an san suna Kolina, Kolina, Kolina. Ya aka yi hakan ya faru?
Eh, to ai na gaya ma yadda aka yi ni ne suna a can baya da yadda na yi suna.
Eh, yawanci ka ce wuri ne zaka je ko yanayin sana'a ko daban-daban.
Muna hulɗa da mutane da dama, yauwa. In wannan bai san ni ba ta dalilin aiki na, wani ya san ni ta kasuwata. In wani ta kasuwata, wani ya san ni ta dalilin siyasar jagora na.
da kake
Ka gane?
Eh, gaskiya ne. So akwai tambaya da muke so ka ansa masu kallo wanda suke yawan yi. Muna so mu ji, Kolina, wani abu ne ya taɓa faruwa da shi wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba, wanda wani ya mai?
Kaman game da me?
Game da rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
To ai wannan sirri ne na rayuwa misali.
Abu wanda irin a ce duk Ok, ba za ka iya bayyana. Ai muna so mu ji ne su ma in ya so wanda ke so su zama kai, in ya faru da su su dan samu su dan magance abin ta yadda kai ba ka magance.
A'a, ni ai na gaya ma wannan kana magana ne kan rayuwa, kuma na ba da shawara akan matasa.
Ok, kai ba za ka iya faɗin abin da ya faru da kai ba?
A'a.
Ok.
Ai wannan sirri ne na rayuwa ta misali. Amma abubuwa da yawa sun faru.
To shi
Amma kowa ai ba wanda bai fuskantar ƙalubale.
Kalubale to eh.
Duk in kana rayuwa dama za ka fuskanci ƙalubale. Ka gane?
Haka ne, haka ne. So kana da wata ƙarya da wata budurwa ta taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, ko babu?
Ito abu biyu ne.
Ok, ƙarya biyu ce zuwa uku kenan. So masu kallo za su so su ji, saboda na kana dariya, na san dole zai bada nishaɗi. Ka san mata suna ƙoƙari su ga sun sa mutane kwana.
Ƙarya ta farko, wata baiwa Allah ce. Ni ba saurayinta ba ne, mutunci ya haɗa mu. A'a, muna tafiya sai na ga hotuna a cikin wayarta, muna tare. Ita da saurayinta, ta rungume shi, ya rungume ta. Sai na ce, "Ha, to ke kina da miji ne?" Sai ta ce min mijinta ne, soja ma ne, amma an halbe shi ya rasu.
Ok, a jihar Katsina yake?
A jihar Katsina, a'a, Ta ce min a Port Harcourt yake. Amma an halbe shi ya rasu, ita jawara ce ma yanzu haka.
an halbe shi ya
Sai kawai sai na ga wata ta sa ta a status. Sai nake tambayar ta, "Kin san wace?" Sai ta ce mai, "I mana." Na ce, "Wai da gaske jawara ce?" Sai ta ce man, "Ta ina?" Sai na ce, "To ai hotunan ta na gani rungume ita da saurayinta, ashe saurayi ne ma ba miji ba." Ta ce man mijinta ne ma an halbe shi, soja ne, an kashe shi. Sai ce wallahi ƙarya ne, saurayinta ne kawai ya kawo kuɗin neman aure ne, shi ya za su kai wannan hotuna wanda har aka yi wa'azi kan ta islamiyyar su.
pre-wedding
To wannan abin ya daɗe yana ɗaure man kai a cikin rayuwata.
Eh, gaskiya. So
Akwai wata budurwa da na taɓa yi, Rukayya. Yarinyar nan ina zuwa wurinta da mota, sai na zo na yi haɗari. Da na yi haɗari sai ba a gyara motar ba. Sai na je na anshi mashin ɗin abokina tun tsohuwar ICT. Na je wurinta, ta kira ni zan je in ɗauke ta a mashin. Na je zan ɗauke ta a mashin in maida ta gida. Kawai sai abokiyarta ta ce min ina, ai su ba su hawan mashin, sai dai za su hau napep, sai in bi su baya in ta bin su. Wannan abu ya ɗaure man kai.
Okay, shi
Kai na ya buga har ƙwalla ma ne ni lokacin.
Wayyo Allah.
To tun nan na saki ma da rayuwa.
Lokacin ba a sami yadda ake so ba ne ko?
Ai a to ai kaga ina zuwa da mota, Na je da mashin.
Mota. To ita kawai bata gaya mata cewa wannan ya saba hawa mota ba za ta?
Ta sani.
Ita ma ta sani ke?
Ta sani, daga cikin kaidin mata ne.
Okay, kana ga man kana ga wasu kaidin mata ne kenan.
Eh mana, daga cikin.
So yanzu wace ƙarya ce ta uku wadda?
Ƙarya ta uku kuma rayuwata, akwai yarinya ta Amina wadda muke gab da ma za a sa mana rana da ita. Sai take ce min ina za ta zauna. Sai na ce mata Ƙofar Sauri za ta zauna. Irin ina bugun cikinta. Sai ta ce ita ba za ta zauna Ƙofar Sauri ba. Sai na ce mata to shikenan, zan kama gidan haya. In na kama gidan haya sai in gina filina da ke Ambasada. Kin ga muna gidan haya, sai mu koma
sabon gida.
Gidana. Buɗar bakin ta ta ce mana zuri'arsu ba su zama gidan haya.
Zuri'ar su gaba ɗaya.
Ba su Kaji wannan abin shi ma yana daga cikin abubuwan da ba zan iya mantawa da su rayuwata.
su za su zauna gidan haya ba saboda abubuwan da ba za ka manta Na farko dai ƙarya wadda ta dinga rungumar mijinta ko saurayinta ne ma.
Eh, ta ce
Ta ce ya rasu. Na biyu wadda ta ce ba ta hawa mashin ɗinka saboda kawai nuna ƙarya na rayuwa.
Eh mana.
Sai na uku ita kuma za ta gidan haya ba.
Kuma ni Ita wadda ta ce ma ba ta hawan mashin ɗin, da ƙyar nake kwana da mota lungun su.
Inna lillahi.
Wallahi.
Gidan dai lungu su bai ɗaukar mota.
A to ba mota gidansu ma.
Gaba ɗaya lungu su ma ƙila ba mai mota.
Wallahi ba mota gidansu.
Ayyo.
Lungu ne.
Abu dai bai daɗi ba.
To ka gani irin
So yanzu wani shawara zaka ba mata masu irin wannan rayuwa?
Kuskure ne. Yanzu kaga ita wadda ta ce ba su zama gidan haya, har yanzu tana nan ba ta yi Ƙwarai.
Ba ta yi aure ba. Eh, kuma ba ku tare?
Ba mu tare.
Ok, to ita kuma wancan fa?
Wace?
Wadda ta yi ma ƙarya mijinta ya mutu ne ko ya?
A ai ita dama ba soyayya muke ba. Mutunci.
Ba ƙara neman ta ba, ba ƙara neman ta.
ya haɗa. A muna gaisa har gobe. Ni matsayin ƙanwa ma na ɗauke ta.
Ok, to ita fa wancan wadda ta ce ba ta hawa mashin?
A ai ita wannan ni tun daga wannan lokacin ban ƙara bi ta kanta ba ma. Saboda mutumin da to kenan yanzu sai ka ɗauka in aure ta. Sai in zo sai Allah ya kawo min karaya arziki. Kaga lahiya za ta guje ni. To me amfanin tarayya da irin wannan?
Gaskiya ne. Babu. Gaskiya.
Ai ta rayuwa ka yi tarayya da wanda zai rufa ma asiri.
Gaskiya ne.
Duk yanayin da zaka shiga na rayuwa sai ka zauna lahiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. So muna fama da irin rashin ji da mata ke yi. In muka ce rashin ji, na san ka gane inda na dosa.
To ai rashin ji yana biyowa da zamani.
Ok, yanzu zamani ne yasa ake rashin ji.
Yan mata suna son ƙarya, na gaya ma tun can baya kama wannan tambayar na baka ansa. Wata tana so za ni abinda ma ya fi ɗaure min kai a rayuwata, za ka ga yarinya masara tana buga babanta da ƙasa suna kokowa.
Ko shi uban ya kada masa ko kada ta kada shi.
Amma sai ka ga Sai ka ga yarinya da wayar miliyan 1, dubu ɗari kaza, amma kuma gidansu akwai yunwa.
Maybe ita kanta ma tana
To wannan ƙaryar ce ta sun riƙe waya iPhone, a ce sun riƙe su sa kaza, ka gane, shi ne ke halakar da yara.
Gaskiya abu dai bai yi daɗi ba.
Shine damuwar.
So gaskiya.
Kawai dai muna addu'a Allah ya shirya mu, ya shirya su su gane gaskiya, mu ma Allah ya shirya mu.
Allah ya ƙara shirya mu. To amin ya Allah.
Shi ne kawai.
To wani kira zaka yi ga su matan da ke irin wannan rayuwa da su maza da ke biye musu?
Eh to ai kiran da zan yi, na ba da shawara.
Ƙara ba su dai su ji.
Na ba da, ina mai ba da shawara su bi a hankali a rayuwa. In ka bi rayuwa a hankali, kuma na baka ji ba na ce ma za ga 'yan mata wasu awara, wasu fara, wani waye.
Yanzu dai na fahimce ka.
Eh mana.
So za mu so ka yi bankwana da masu kallon mu da masu saurare.
To ni ban kwana in ce yaya?
Irin ka ce musu ka gode sosai, kana wasu fata alkhairi.
To na gode sosai, ina ma kowa fata alkhairi, kuma ina fatan wannan fira da muka yi dan nishaɗi muka yi ta. Allah ya sa ka taɓa ta ma wani rai.
Kuma Allah ya sa su gyara abubuwan Yawa, mu ma za mu gyaggyara.
Kuma Allah ya sa a gyara. Yawa, mu ma in kurakuran mu Muna ma cikin gyara.
za mu ƙoƙari mu gyara insha Allah.
Mun ma gyara.
Okay. So masu kallo, ana muka kawo ƙarshen shirin mu na rayuwar matasa da ni da Muhammad Bello Kolina.
Muhammad Sani Bello.
Okay, Muhammad Sani Bello, ya gyara mana da kai Sani cikin sunan. So mun gode sosai. Insha Allah yanzu da mun gama za a ɗan yi hoto.
To shikenan, babu.